Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasance a cikin wannan lokaci, wannan barkamu da kasance da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Tashar da muke kawo muku hanyoyi da dabaru ne da ake kirkirar karin sautin waƙa, da yadda ake kirkirar waƙar, da yadda ake kirkirar yadda ake jeranta kalmomi har zuwa wajen rerawa. Alhamdulillahi, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A wancan karin mun tsaya akan gaba ta biyar ko kuma karin sautin waƙa na biyar. Yau za mu tashi mu shiga na shida. Wancan karan mun gama da kamil, wato shine gaba ta ko kuma kari na biyar. A wannan karan kuma za mu shiga kari na shida, ma'ana karin sautin waƙa na shida. So wannan karin sautin waƙa sunansa Hajaz. Hajaz. So Hajaz shine kamar kafar waƙa ta biyu, ita ma ta maimaita kanta sau biyu, na ukun kuma ta maimaita kanta a cikin baka. So shine mafa'ilun, mafa'ilun a cikin baka da ko wani mafa'ilun ɗin. Mafa'ilun, mafa'ilun, an gane ai. So wannan shine da abin yake. A yadda na fidda abin a karin sauti ko kuma a yadda na fidda shi a cikin karin irin nawa kalar sautin waƙar da nai, shine nake cewa mafa'ilun, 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 mafa'ilun. Shine nake cewa a fafata abin ƙasa, a fafata abin ƙasa, a sassauta da yin bauta. Ku zo kowa ya saurara, idan kun ji ni ba wasa, ba wasa. A fafata abin ƙasa, abin ƙasa, a sassauta da yin bara. Ku zo kowa ya saurara, saura, idan kun ji ni ba wasa. Ko kuma na ce, ina burin na yo aure, na yo aure, idan na yo ko zan zare, idan ban yo ba zan zare, idan na yo ko zan more, zan more, idan ban yo ba zan zare, zan zare, da na ɗinke shi zan ware, zan ware. So wannan shine ɗan kaɗan da na yi iyayi na da wannan kari mai suna Hajaz, wato mafa'ilun, mafa'ilun, mafa'ilun. Za a ji na ɗan maimaita wata kalma a ƙarshe. So mafa'ilun da ya maimaita kansa ne a cikin baka. Shine idan na yi wannan na jawo na ce ina burin na yo aure, na yo aure, kamar haka ne. Mafa'ilun, mafa'ilun, na faɗi guda biyu, na ukun shine a cikin baka mafa'ilun. Ya danganta da yadda kai za ka yi irin naka. Wannan kawai dabaru ne muke bayarwa. Alhamdulillahi, kada manta ni sunana Isaac Tasiu Nasidi, wanda aka fi sani da suna Istanash, wanda yake cewa a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu, ana yaɗa mana ita ga zuwa yan uwa da abokanan arziki. Na gode, sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.